Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotannin Almizan TV wanda ni Hannatu Yusuf Suleiman zan gabatar a yau. Can ma a Katsina, 'yan uwa musulmai almajiran Sheikh Zakzaky sun gabatar da muzaharar Maulid na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, kamar yadda wakiliyarmu Zainab Lawal Abdulkadir Akila ta bamu labari.
Ummul Khairi Zahra Zakiya, babanta shine Imamul Anbiya, shugaban 'ya'yan duniya, matsayin
A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne 6 ga watan 2, shekara ta 2021, wanda ya yi daidai da 23 ga watan 6, shekara ta 1442, ɗaukacin 'yan uwa na garin Katsina suka shirya gagarumar muzahara ta Maulidin Sayyida Zahra Salamullahi Alaiha, inda aka fara muzaharar tun misalin ƙarfe 10 na safe, inda kuma muzaharar ta kammala misalin ƙarfe 3 na yamma. An fara ne daga titin unguwar Madaki, aka biyo ta ƙofar 'Yan Ɗaka, a inda 'yan uwa kuma suka bi ta Rafin Daɗi, suka biyo ta Sabon Layi zuwa rawun ɗin Ladan Wafa, a inda daga nan ne kuma ita muzaharar ta karkata zuwa filin Samji, inda kuma a nan ne aka rufe muzaharar. Mai jawabi Malama Hadiza Ɗahiru Wawo ta yi jawabi kan yanayin rayuwar Sayyida Zahra Salamullahi Alaiha, yadda ta taso da yanayin biyayyarta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta kuma yi kira ga 'yan uwa da kan akan ya kamata su ma su siffantu da ɗabi'un Sayyida Zahra Salamullahi Alaiha domin samun tsira a wurin Allah. 'Yan uwa da suka caɓa ado suna tafe suna rera waƙoƙin yabon Sayyida Zahra Salamullahi Alaiha da iyalan gidanta. Sannan kuma al'ummar gari sun yi dafifi a dukkan wuraren da wannan muzahara ta bi, suna jinjina ga 'yan uwa. Haka dai aka ci gaba da wannan muzahara har aka kammala lafiya. Ƙarshen rahoton kenan, Zainab Lawal Abdulkadir Akila, Almizan TV, daga Katsina a Najeriya.
A jihar Neja ma ba a bar su a baya ba wajen gudanar da muzaharar Maulid na Sayyida Fatima 'yar Manzon Allah a garin Suleja kamar yadda aka saba a duk shekara. Wakilinmu Nasiru Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani.
Muzaharar Maulidin 'yar Manzon Allah Sayyida Fatima Zahra alaihi salam ta fara ne daga unguwar Magajin Malam, sannan ta nufi unguwar Iya. Harisawa ne suka ja gaban muzahara tare da rera yabo ga Sayyida Fatima Zahra alaihi salam, tare da faɗin "Buhari free, free Zakzaky." Sai matasa ɗaliban Fodiya suka rufa masu baya da faratin ban girma ga Sayyida Zahra. Muka isa unguwar Masallaci, daga nan muka ɓilla masallacin Juma'ar gidan Sarki, muka ɗauki hanyar roundabout. Sai muka gangara zuwa Dawaki Junction, aka ɗauki hanyar Kantoma, aka zagayo ta Waterboard, aka koma ta Town Hall. Ana tafiya cikin natsuwa ana rero waƙe da yabo ga Sayyida Zahra 'yar Manzon Allah alaihi salam, da kuma kira ga gwamnatin Buhari da ta saki jagoranmu. Jama'a da yawa sun nuna rashin jin daɗinsu da ci gaba da tsare Said Zakzaky Hafizahullah tare da mai ɗakinsa Malama Zinatu Ibrahim. Rundunar sha'irai su ma ba bar su a baya ba, sun fito da gungun motocinsu sun rufa wa muzaharan baya. Suna tafiya suna rero baitoci da yabo ga Sayyida Fatima 'yar Manzon Allah, da kuma kira ga gwamnatin Buhari da ta saki jagoranmu Said Zakzaky. Daga nan muka ɗauki hanyar Murada, muka biyo ta IBB Market, aka koma ta One Way, muka ɓilla National, muka hau titin Minna Road, aka isa A Division, muka koma ta Hassan Dallatu, sai aka kama hanyar filin ƙwallon Awal Ibrahim aka rufe. Kafin jawabin rufewa, ɗaliban Fodiya sun yi faretin ban girma ga Sayyida Fatima alaihi salam da taya murna. 'Yan jinshir Sayyid Ahmad sun miƙa alkaki ga Sisters Forum suka yanka. Shi ma wakilin 'yan uwa na garin Suleja, Malam Hassan Adamu, ba a bar shi a baya ba, ya yanka alkaki albarkacin Sayyida Fatima alaihi salam. Sannan Malama Fatima Muhammad ta yi karɓi abin magana, ta yi kabarbari, ta miƙa abin magana ga wakiliyan Sisters Forum, ta gabatar da jawabin makasudin haɗuwarmu a wannan fili da kuma makasudin fitowarmu wannan rana.
Da sanyin safiyar Lahadin da ta gabata ne 'yan uwa musulmai almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na da'irar Azare da kewaye suka fito gagarumar muzahara domin nuna farin cikinsu da haihuwar Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, in ji wakilinmu Ibrahim Idris Ibrahim.
'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na da'irar Azare da kewaye ne suka fito gagarumar muzahara domin nuna farin cikinsu da haifuwar Sayyida Fatimatu Zahra. Muzaharar da aka fara gudanarwa da misalin ƙarfe 10 na 'yan mintoci ta samu halartar 'yan uwa daga sassa daban-daban na yankin Azaren, inda aka fara takawa daga bakin fadar Sarkin Katagum, aka bi hanyar Prison, aka rankaɗa da Police Barrack, inda aka zagaye bakin roundabout ta tsakiyar garin. Tun a farkon muzaharar dai, Harisawa mata ne ke taka faretin girmamawa a gaban muzaharar, inda sauran sistoci da burazu suke biye da su, yayin da zaratan matasan Jeshu Ahmad da 'yan Ansaru suka rufa musu baya. Muzaharar ta ci gaba da gudana inda ta bi kan titin Sabon Layi, ta gangara Southern Road, sannan ta miƙe zuwa gangaren Jos, aka shiga titin Tsakuwa, daga ƙarshe an rufe muzaharar a ƙofar gidan wakilin 'yan uwa na garin, Malam Aliyu Abubakar Daudu, inda ya gabatar da jawabi mai tsayi akan ita Sayyida ɗin, inda ya rairayo tarihi tun daga ranar haifuwarta har zuwa girmanta da kuma darajojinta. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Idris Asfaja, Almizan TV daga garin Azare.
Ranar Larabar makon jiya ne ɗan uwa Alhaji Muhammad Gimba ya yi maulidin 'yar fiyayyen halitta Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Haka su ma ɗaliban Fudiya Primary School sun gabatar da nasu ranar Asabar. Wakiliyarmu Aisha Dauda Hussein na ɗauke da ƙarin bayani.
Taron na Muhammad Gimba ya gudana ne a ƙofar gidansa da ke unguwar Bulaburin da ke garin Nguru, inda aka fara shi da misalin ƙarfe 8 na dare. Bayan buɗe taro da addu'a, an yi karatun Alƙur'ani mai girma, sannan an yi ziyarar Sayyida Zahra salamullahi alaiha domin girmamawa. Taron ya samu halartar al'umma da dama sosai, da kuma malamai irin su Malam Kolo Gaidam, Malam Aliyu Sale wakilin 'yan uwa na garin, Malam Auwal Hassan Ashabul Kahfi ɗalibin Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara, da kuma Malam Abubakar shi ma ɗalibi ne ga Sheikh Abdul Jabbar, da kuma mawaƙa irin su Malam Tasi'u Baharazime Haɗeja da kuma Auwal Muhammad Guru. Malam Auwal da Malam Abubakar sun yi jawabai sosai masu daɗi da gamsarwa akan Sayyida Zahra. Haka shi ma Malam Aliyu Sale ya yi nasa jawabin. A cikin jawabin na Malam Aliyu ya ce, Allah ya yi wa Manzon Allah kyautar Kausar, kuma wannan Kausar ɗin Sayyida Zahra ce. To wane ne zai zamo zaɓaɓɓe kuma sirikin Manzon Allah? Sai Allah ya zaɓa mata ƙanin Manzon Allah, fiyayye daga cikin fiyayyu kuma fitacce daga cikin fitattun fitattun sahabbai, kuma wanda ya fi kowanne sahabi daga cikin sahabban Manzon Allah daraja. Sannan kuma Allah ya zaɓa mata ‘'ya'ya wanda su ne Sayyidu Shababul Ahlil Janna, su ne Imam Hassan da Imam Husaini. Wannan darajoji har a naɗe ƙasa babu irinsu. Bayan jawabin na Malam Aliyu Sale ne aka shiga Fadak, wato gonar Sayyida Zahra. Aka kuma gabatar da kyaututtuka da kuma kayan abinci ga mabuƙata da dama, sannan aka yi addu'a aka sallami kowa. Su ma haka ɗaliban Fudiyya sun gabatar da kyauta ga malamansu da kuma dukkan sista mai suna irin na Sayyida Zahra. Ƙarshen rahoton kenan. Almizan TV, Aisha Dauda Hussaini daga Nguru, jihar Yobe, tarayyar Najeriya.
'Yan uwa musulmai almajiran Sheikh Zakzaky Hafizahullah na Potiskum sun gabatar da muzaharar Maulid na Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ga rahoton da Muhammad Alhaji Kwangi ya aiko mana daga Potiskum.
'Yan uwa almajiran Sheikh Zakzaky na garin Potiskum sun gudanar da gagarumin maulidin Sayyida Zahra salamullah alaiha. Taron na bana ya gudana ne a babbar sinima da ke garin Potiskum. An fara taron ne da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Litinin, 8 ga watan 2 shekara ta 2021. Bayan buɗe taro da addu'a, aka saurari karatun Alkur'ani mai girma, sai ziyarar Sayyida Zahra salamullah alaiha. Sai aka gabatar da mawaƙan harka suka birge wajen da yabon Sayyida Zahra salamullah alaiha. Bayan kammala waƙen nasu ne kai tsaye aka gabatar da babban baƙo na farko mai jawabi, Sheikh Ishaq Misau. Ya yi jawabi masu gamsarwa a kan darajojin Sayyida Zahra salamullah alaiha da irin hadisai na ƙarya da ake jingina don tauye darajojinta. Bayan kammala jawabin nasa ne aka saurari wakilin 'yan uwa na garin Potiskum ya rufe taro da addu'a. Aka dawo da misalin ƙarfe 8 na dare.
Bayan mawaƙan harka sun birge wajen da yabon Sayyida Zahra Salamullah alaiha, kai tsaye aka gabatar da babban baƙo mai jawabi na biyu, Sheikh Sale Lazare daga Nijar. Ya yi jawabi masu gamsarwa mai tsawo a kan darajojin Sayyida Zahra Salamullah alaiha. Daga ƙarshe ya yaba wa zaratan matasan Abuja Turagen irin ƙoƙari da suke na fafutukar ganin jagora ya fito. Sai Malama Nafisa ta yi jawabin godiya. Sai aka ƙara karkatawa da abin magana da babban baƙo Sheikh Sale Lazare ya rufe taro da addu'a. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Alhajin Kwangi daga Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya.
Da wannan rahoton shirin wannan lokacin ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Hannatu Yusuf Sulaiman ke cewa a tara a wani makon.